بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، يوم الأمة المسلمين، muna yi muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da mika godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan wata na Ramadana a wannan majalisi namu mai tarin albarka, inda yau muna ranar Litinin, 5 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Inda jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin Alkur'ani mai girma, ƙarshen aya ta 22, inda za mu tashi daga farkon aya ta 23, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qala rajulani min
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان، fadar mazaje guda biyu. An gane? In ka ce rajulun, namiji guda ɗaya. In ka ce rajulani, mazaje guda biyu. In ka ce rijalun, jam'i na mazaje. To nan sai ya ce ƙala rajulani, tunda ya zo a mahallin fa'ili ne, zai zama marfu'un bil alif li'annahu musanna. Inda a ce ya zo ne jumla ce, tunda fi'iliya ce, shi yasa ya ce ƙala rajulani. Inda a ce wato jumla ce ismiya, sai ce rajulani qala, amma yayi amfani da qala saboda mai jumla ce fi'iliya. Sai ya ce wato inda masu harji suke cewa mai qala rajulani ko kana ya kula ni ayyuhan zakala da dai sauransu ko ake fitarwa. To ya ce fadar mazaje guda biyu, min alladhina, daga cikin waɗanda ya khafuna, suke jin tsoron Allah, an'ama Allahu alaihima, Allah yayi ni'ima a gare su, sai suka ce udkhulu alaihimul baba, ku shiga a gare su ta ƙofa. Fa idza dakhaltumuhu, idan kuka shige shi, fa innakum ghalibuna, lallai ku ne masu rinjaye. Wa ala Allahi fatawakkalu, ga Allah za ku yi dogaro, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne. Malam, ka san duk lokacin da ka zo kake so ka yi wani abin arziki, to sai ka samu wani yana goyon bayan ka ko a ransa ne, ko da ba zai iya bayyanawa ba. An gane? Yanzu ka duba yadda Annabi Musa, muka kwararo kissa a jiya, yake ta turka-turka da wasu bayan Allah, amma gashi me ya faru? Ga wasu mutum biyu sun yi magana, min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim, suka ce udkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, in kun shiga ku ne da rinjaye. Malam, inda aikin Allah zaka yi, duk daren dadewa, duk irin ƙalubale da tuntuban da ka ci karo da shi a hanya, to a ƙarshe sai ka samu nasara ta tabbata. Kaga an nemi su shiga garin, sun ce ba za su iya ba, saboda sun ce a garin akwai wasu mutane masu ƙarfin iko, masu fawa.
Ba za su shiga ba in dai suna ciki. Amma a ƙarshe ga wasu suna ba su shawara cewa ku shiga, in kuka shiga to ku ne masu rinjaye, dan ba a rinjayar Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah za ku dogara matakar ku din mu'mine ne. Amma duk da haka me suka ce? Kalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Kalu ya Musa, bayan da an gama wannan magana fa suka ce ya kai Musa, inna lan nadkhulaha abadan, suka ce lallai mu ba za mu shige ta ba har abada. An gane? Ita lan din kadai, inda sun ce inna lan nadkhulaha ko ba su kawo abadan din ba, lan din istibrariya ce abadiya, tana nuna ba za su yi ba. Tunda akwai bambanci tsakanin lam da lan. An gane? In ka ce lam, abin da ya wuce baya kenan, wanda zai iya canjawa, wanda harfin nafiyin ne wa jazamin wa qalbin, tana yin kalbin fi'ili madi ya koma fi'ili mudari, ma'anarsa da koma madi. An gane? Amma ita lan istimrariya ce abadiya, ita harfi nafiyin ne wa nasbin wa istiqbalin, tana nuna abin ba zai yiwu ba ne ko a nan gaba. To daga kaji mutum ya magana da wannan, to ka cire rai. Eh, shi yasa akwai inda Alqur'ani ya kawo su gaba ɗaya a cikin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ya kawo lam din, ya kawo lam din, kowanne ko ma'anarsa daban. Ce fa in lam taf'alu, in ba ku aikata ba yanzu, wa lan taf'alu, to ba za ku aikata ba a nan gaba, ba za ku iya ba. To kaji abin da suka faɗa a nan, suka ce lan nadkhulaha, ba za mu shige ta ba abadan, har abada, ma damu fiha, matuƙar waɗannan mutanen sun dawo suna garin ba su fita ba. Tsabar shakka da tsoron mutanen nan da suke su ba za su iya zuwa ba. Eh, suna ganin cewar kawai waɗannan sun musu fikon da ba za su iya zuwa su je su isar da saƙon Allah a gurin ba. Ƙarshe da abu ya ɓaci suka ce fa zahaba anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da ubangijin naka ku je ku yaƙi. Ka ji fa? Maimakon ma su ce idhaba anta faqatil, ka je kai kai yaƙi, sai suka ce idhaba anta wa rabbuka, ka tafi kai da ubangijin naka, faqatila, ko an tafshala an tazula. Faqatila yana nuna tasniya ne, fi'ili ne mudari'i amma mabniin ala hadafin nuni, tunda yana cikin af'al kamsa ne, litisali bi alif tasniya. Faqatila, in namiji, idan mutum ɗaya ne zaka ce faqatil, ko fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. In mutane da yawa ne, faqatilu aymatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Mutum biyu, faqatila, ku je ku yaƙi ku biyu. Suka ce inna hahuna qa'idun, lalle mu muna nan a zaune ba inda za mu. Eh, inna hahuna qa'iduna, muna nan a zaune mu babu inda za mu je. Malam kaji fa, annabin Allah ta hanyar umarnin Allah ya ce wa mutum je kai kaza, ya ce ba zan je ba. Shi yasa kar ka taba tunanin matakin dan adam a fagen taurin kai. Duk inda kake tunanin mutum a taurin kai ya wuce nan. Wa kana linsanu, Allah ya ce aka sara shi in jadala. Dan adam da kake ganin shi yafi komai jayayya. Wa kana linsanu kafura. Dan adam ya ce kai dan adam akwai kafirci. Wa kana linsanu qatura. Wani waje ya ce dan adam akwai kauro. In dai shi zai baka ba zai baka da yawa ba. Allah ne kawai yake baka saki ba kai. Allah ne zai baka yau ya baka ya tattala maka. Shi ko dan adam ina zai ci a bashi haka. Ce bai san wahalar abin ba, a bashi tukunna. Eh, da ku shi ma ya dan gogo tukunna. An gane? To shi yasa dan adam ya wuce duk yanda kake tunani. To kaji a nan suka ce inna hahuna qa'idu, da mu muna nan a zaune. Annabi Musa ya ga abu ya kai abu, qala rabbi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Kaji abin da Allah ya ce. Wato Annabi Musa ne ya faɗa ya gaya wa Allah.
Qala, ya ce ya Allah, ya Ubangiji, rabbi shine rabbi, inni la amliku illa nafsi, ni ban mallaki kowa ba, ba wanda na isa da shi sai ni kai da kawai. Eh, ka san ko gidanka ne mala aka ce baka isa ba, ka faɗi magana a ce ba za a yi ba, kuma ka fito ka kasa kuma sai da ka riƙa cewa fa ne ai kaza a gida aka ce ba za a yi ba, ka kasa komai. An gane? Ka ji mutum shi da kai shi malam. Wani wai ya je ya haɗo kayan ce ba ne, ya kawo mata, ya kawo komai, ya zo ya tarar ce girkin ba. Ce me yasa ba girki ba? Ka ce ba za a yi ba. Sai dai mutum waje yana tambaya, ce malam na kawo shinkafa, na kawo tattasai, na kawo attarugu, na kawo yaji, na kawo mai, na kawo komai, na ba da kuɗin cefane, na kawo nama, amma ka ƙi yin girkin. Kuma na tambaya aka ce ba za a yi. Yanzu dan Allah in kai ne za ka yadda? Ta kai da baka yadda ba mai kai iya. To Annabi Musa ya ce la amliku illa nafsi wa akhi, sai kuma dan uwana, ya ce fafarruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ce fafarruq ko fafarruq in yasriq wa tasaddaq li yunfiq falyunfiq lam yuqla ka masu dauri su gidan shida kenan. Yace ka rabe bainana tsakanin mu wa bainal qaumil fasiqina, da tsakanin mutane fasikai, kowa ya kama gaban sa. Malam in baka san zama da fasiki ba, zama da fasiki ba daɗi. Shi mutumin banza in kana zaune da shi, bayan ya ƙi yin abin alheri, kai ma in ka sake ba zai baka kai ba. Duk motsin ka irin shi na kai zai ce haba, ya za ka yi haka? Ai ba a irin wannan. Kaman kai ka tsaya kana kaza kana kaza, eh, sai ka fara abin arziki ya hana ka. In kai shawara da shi za ka yi abin alheri ba zai yadda ba. In ya ga za ka yi baka sa shi bai kashe ma gwiwa. In kuma ka ƙi zama irinsa, ya kama gaba da kai kuma ya tara ma abokan faɗa. Duk yadda za ka yi ba za ka gane mai kai musu ba. To shi yasa Annabi Musa ya roki wannan, ya ce fa farqu bainana wa bainal qawmil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qala fa innaha muharramatun alaihim. Allah ya ce lallai ita din ta zama muharramatun alaihim, abar haramtawa ce a gare su. 40 sanatan yatihuna fil ardi, shekara 40 suna ta dimuwa a cikin ƙasa. Ka san Allah yana da wato wani tsari, in ya ce yi kaza ka ƙi, sai a zo lokacin da kana son abin ma ya hana ka. An ce su shiga garin sun ki shiga, sai aka zo suna so su shiga garin ma ba zai shigu ba. Eh, tun ana yi kaza kana kin yi, yi kaza ba zan yi ba, sai a zo lokacin da kai kake son a yi, amma abin ba zai yi ba. 40 sanatan yatihuna fil ard, suna nemuwa a cikin ƙasa, suna so su je din ba zai su ba. Allah ya ce fala ta'sa alal qawmil fasiqin, kar ka damu, kar ka shiga damuwa, kar ka yi bakin ciki akan mutane fasikai. Karka ga wani fasikin mutum yana wani abu ya dame ka. Karka ga wani ya samu mummunan aiki ya sare mai sanda, ba dare ba rana shi tsiya kawai yake tsulawa, kuma hankalinsa baya kwanciya sai ka ana tsula tsiya tukunna, kuma zai iya kashe ko nawa ne ya ga an yi ashararanci, shi bai damuwa. Yanda zaka kashe ko nawa ne akan hanyar Allah, shi kuma wani in ya ga hanyar banza shi ma sai da ƙarfin shekari. Eh, sai ka ji an ce ai wani ya ɗauki kaza ya je ya ba wani mawaki, ko ya je ya samu wani kamfanin giya ya ba su, ko wasu ashararai, wata ƙungiyar wasu fasikai a ce ya ba su wasu kuɗin da in kai ne sai ka gina masallatai 100 da wannan kuɗin. Abin da yake ranka kenan. Shi yasa wato kowa qul kullu ya'malu ala shakilati, kowa yana aiki ne akan abin da yake yi. Wani in ya samu kuɗi na makaɗa ne, wani in ya samu na mawaƙa ne, wani in ya samu kuɗi na ɗan kokawa ne. Sai ya ga an ɗauki wani tukunna an damfara da ƙasa sai ce na ba da mota. Eh, wani kuɗinsa na ‘yan damba ne, sai ya ga an samu wani tukunna, an samu saitin karan hancinsa, an mai wani kulli ya zube tukunna, an buga ihu an ɗauke to na ba da mota da sa. Shi abin da yake iya kyauta a gurin kenan. Eh, wani kuma sai wani sabon mawaƙi ya taso, ko nawa ne zai kashe.
Wani sai ana wata bal mai zafi, a ce ai aka saka za ake World Cup, ya ce to na ɗauki saka jirgi a nemo mutane wane da wane su zo su shiga garin ƙasar za mu je a nemi five star hotel, hotel ɗin da ya fi kowanne tsada, mu kama hotel ɗin gaba ɗaya a je a yi kallo. Wani shi a nan kuɗin sai yake karewa. Wani sai an ce za a yi taro a guri kaza na mawaka da makaɗa da 'yan gudu, da ce to na ba da motar giya, ya ba da giya mota guda, shi a nan kuɗin sa. Wani kuma in kaga ya taimake ka, wiwi ya ga zaka sha, sai ya sai ma kyauta, amma sai yunwa ta kashe ka ba ruwan shi, amma tun da wiwi ce bari ya sai ma kyauta. To malam, dan adam kenan. Wani kuɗinsa kuma akan karatun Qur'ani yake karewa. In ne kaga ya ciro, to magana ce ta karatun Qur'ani, magana ce ta masallaci, magana ce ta makaranta, magana ce ta taimakon marayu, magana ce ta mara lafiya a taimake shi, magana ce ta taimakon marasa ƙarfi. Wani a nan kuɗinsa yake tafiya. Shi yasa kar kai wasa da tarbiyyar yaro, baka san waye shi ba nan gaba. Abin sai mai tasirin da baka tunani. Mafi yawan duk mutanen nan da kake gani da na banza da na kirki, renan su aka yi, an rene su. Duk abin da kaga mutum yana yi, renan su aka yi, ya kai inda ya kai. To shi yasa an kare ni yaro ko ba ranka, sai yayi abin da za a dinga yi maka addu'a. To shi kaji abin da Allah ya ce, fala tasa alal qaumil fasiqin. An gama wannan magana, mu shiga wata magana ala ramma wata
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق.
Me suka yi?
إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Nawa Allah yake karɓa?
قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
La in basatta ilayya.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Saboda me?
إني أخاف الله رب العالمين.
Malam, kaji kissa sai Alqur'ani. Ce ai an buga labaran duniya, labaran shi Qur'ani labaran duniya zai baka da na lahira, da labaran da da labaran yanzu, da labaran abin da zai faru nan gaba, da labaran tashin kiyama, da labaran me za a yi a aljanna, da labaran me za a yi a wuta, da labarin me za a yi bayan ka mutu, da wanda aka yi kafin a haife ka, duka sai Qur'ani. Yace wata lo alaihi, ka karanta a gare su na ba abnai Adama, labarin ‘'ya'yan Adamu guda biyu. Abnai Adama, asalin shi ai abnaini ne, an gane? Ibnani, ibnun ɗa guda ɗaya, ibnani ‘ya'ya guda biyu, ko abna'un ‘ya'yaye da yawa. To abna, tunda wannan ya zama idafa ce na ba abnaini, to kuma akwai wata idafar a gaba, shi yasa dole za a shafe nunu, sai ya zama huzifat minhu nunu bi sababil idafa. Shi ne zama na ba abnai Adama, labarin ƴaƴan Adamu guda biyu. An gane? Kamar labarin, kamar ka ce wa ausai biha Ibrahimu banihi, ai banihi banina ne, amma tunda za a yi idafa sai ya zama banihi, tunda in ka ce baninahi ai ba zai daɗi ba. To shi kuma ana samun takfif a larabci saboda a yi maka sassauci, sai ya zama sai a shafe nunin din. Shi yasa zaka ji idan aka kawo ta magun li'irabi sai a ce wan nunu iwadun ala harakatin aw tanwin. To na ba'abnai Adama bil haqqi, labarin ƴaƴan Adamu bil haqqi, da gaskiya. Malam, gaskiya sai Qur'ani. Duk abin da kaji an faɗa ma gaskiya ne, babu shakka a cikin sa, ba maganar kokonto, ba maganar shakka, shakkar rawi, ba maganar kaulaini, ba maganar akawat. In dai maganar Allah alhaqu ne kawai. Da kaji baka yadda to kuna da matsala da Allah kawai, kuma kuna da matsala da manzon Allah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ya kawo magana. In baka yarda da Alqur'ani ba, na farkon wanda ka fara ja da shi shine manzon Allah. An gane? Yace iz qarraba qurbanan, a lokacin da suka ba da wani baiko, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi na ɗayan su su biyun, walam yutaqabbal min al-akhari, ba a karɓi na ɗayan ba. Qala la aqtulannaka, sai ce lalle ko sai na kashe ka.
Malam, wato ka guji dan adam ya wuce da yadda kake tunani. Ba fa laifi ya mai ba, abu ne suka yi su biyu, ɗayan ya samu shi bai samu ba, iya laifin kenan. Amma kawai ya ce sai na kashe ka. Shi yasa yanzu wani ku fita neman kuɗi da shi ka samo bai samu ba, to ji yake kamar a kwantar da kai in ranka ya kai 100 ya ta yanka ka da daidai da daidai har ya ɗarin nan ya kare akan bai ka samu shi bai samu ba. Wani in kuka fita neman karatu ka samo bai samo ba, to ji yake kamar a rataye ka ai ta tsige naman ka da sala sala har sai naman nan ya kare. Wani in kuka je neman aure da shi ka kasa shi, ka samu bai samu ba, to so yake duk bala'in duniyar nan da na jahannama, an gane, da na ko'ina a tattaro sannan a ninka shi dubu sai a dora maka. An gane? Wani aka ce kana da gida bai da gida, malam dan adam da kake ganin shi ya wuce da kake tunani, ya wuce wannan. Shi yasa Allah ya ce ka nemi tsari da sharrinsa. Ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ka nemi tsari da sharrin falaki safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da Allah ya halitta, wa min sharri gasikin idza waqab. Wannan fa duka mutum ne ake magana akai. Wa min sharri nafathati fil uqad, ya ce wa min sharri hasidin idza hasad. Kaga mai hasada malam, shi fa kaji abin da suke su bi aka karɓi na ɗayan ba karɓi nashi ba. Ƙarshen tashin hankalinsa kenan. Ha? Malam, wani fa kawai kuɗi zai gani a tulun kuɗi zai hago aljihunka, wataƙila ma hankici ne, amma yadda ka sanya kansa ma cizo aka yi jeje, kamar ya kamo kunnen ka ya cizge haka kawai. To ɗan adam kenan. Ka duba fa tsakanin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, kawai ganowa suka yi hankalin baban yana kan shi, uban ma da kanshi ya gane, yana zuwa ya bashi labarin yayi mafarki, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Abin da ya ce mai, ya ce ya bunai la taqasus ru'yaka ala ikwati, kar ka ga musu. Malam, wannan zai nuna maka akwai sirri a cikin shiru. Kar ya zama kai komai naka ana ji. Duk motsi ka ce ai zan yi kaza, ai na yi kaza jiya, yau zan yi kaza, gobe zan yi kaza, zuwa baɗi na yi kaza. Wallahi wani in ya ji ba za ka yi ba. Wani in ya ji wallahi ba za ka yi ba. Malam, kawai ka yi shiru, sai dai ya ga kayi riƙa kai me yasa baka shawara ne? Ce ba kuma za a dinga shawara insha Allah. Shi kenan a wuce gurin. Malam, ka duba fa ga mun yi kissan Maryam jiya. Da yake Allah ya san halin dan adam, babu mafita a cikin maganar da za ta zargi ne aka jefa mata, amma ta shiru, ta nuna jariri, ta ƙi yin magana, ta ce inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Eh, ta ƙi yin magana. Annabi Yusuf la takasu ru'yaka ala ikiwatika. Annabi Zakariya da yake nema Allah ya bashi. Allah ya ce mai qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Kwana uku ba za ka yi magana ba. Saboda mafi yawa cikin magana ba maslaha. Alkhairi zaka faɗa wani yayi kanka wallahi sai ya ga bayan ka. Kuma baka isa ka san zuciyar ɗan adam ba. To kaga nan daga magana ba bai ma ce sai na yi maganin ka, sai na ɗau mataki, ko sai na ƙwace naka, kawai sai na kashe ka. Abin da ya faɗa kenan. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yace lalle fa ka sani shi Allah yana karɓan na mai tsoron sa ne, mai takawa ba Allah ke karɓan nashi. Kai ma kana so a karɓi naka, kai takawa mana. To wannan kenan. Shi yasa a gaban kissar shi sai ya ce mai la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, in dai kai zaka iya shimfida hannunka a kaina, ka miƙa hannunka dan ka kashe ni, ma ana bi ba su din yadiya ilayka li aqtulak, ni ba zan iya sa hannu akan ka dan na kashe ka ba. Malam, kaji mutumin kirki ne. Shi ba zai iya kashe shi ba, amma shi ya ce sai ya kashe shi. Ya ce saboda mai dalili, ba wai dan ba zan iya kashe ka ba, a'a, inni akhafu Allah rabbul alamin, ni ina jin tsoron Allah ne ubangijin halittu. Ai kai kana ganin wani in ka mai ya ƙyale ka, ka san ba wai dan ba yadda zai yi da kai ba ne, ya rabu da kai ne kawai saboda Allah, saboda wata maslaha ta rayuwa. Amma inda fitowar za a yi kare jini biri jini, ba sa ka ba ne ba, amma haka zai rabu da kai.
Saboda me? Saboda Allah. Yace in nayi haka, inni uridu.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Wa dhalika
وذلك جزاء الظالمين.
Fadawwa'at lahu.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Yace inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika. Idan fa nace ni zan kashe ka, yana mai wa'azi ne ba a fakaice. Ina nufin kenan ka koma da zunubi na da zunubin ka gaba ɗaya su taru a kaina kenan. Ko kuma kai in ka kashe ni, da laifin da na yi da naka duk su haɗu su taru a kanka. Malam, ka ji girman kashe mutum ba. In ka kashe mutum ba, duk abin da yi na laifi daga wannan lokacin ba ya dawo kanka. Ya yi kisa, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya yi sata, ya yi ko me ya yi. Daga nan duka laifin ya tashi yanzu ya koma kanka. In dai ba hukuncin da Allah ya sharɗanta cewar za a iya kisan ba. Shi ya sa malam akwai hatsari a cikin abu kaɗan ka ji mutum ya fito yana jinin wane ya halatta. Duk wanda ya san girman kisa ba zai wannan maganar ba. Motsi kaɗan kawai ku saba ra'ayi da mutum, ka fito cikin jama'a kana wai jininsa ya halatta. Ka san girman halatta jinin mutum kuwa? Me ya maka? Ka ji wannan fa? Ya ce inni uridu an tabu abi ismi wa ismika. In har zan kashe ka, ina nufi in haɗa zunubi na da naka kenan. In kai haka fatakuna min ashabin nar, zaka zama daga cikin yan wuta. Wa'azi yake mai cewa kar ya kashe shi. Wa zalika jazaa'u zalimin, ya ce haka shine sakamakon azzalimai. Duk azzalimin da ya zalunci wannan sai ya faru da shi. Amma duk da haka, saboda malam ya riga ya sa shedan ya riga ya mai fitsari aka. Fa gawwa'at lahu nafsuhu qatala aki. Sai ransa ya raya mai kawai kashe dan uwansa, yana ganin kashe dan uwan nasa ne mafita. Fa qatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya zama daga cikin masu asara. Malam akwai wani abu, ka san wani shi gani yake in dai wani na raye to shi matsalarsa ba za ta kare ba. Akwai masu irin wannan tunanin. Yana ganin matuƙar wane yana raye to shi matsalarsa ba za ta kare ba. Kuma ka tambayi duk wani mai kisa da ya kashe wannan din, matsalar ta kare? Ba ta karewa. Wallahi malam daga lokacin ma zai shiga cikin mummunan tashin hankali. Kai wani bayan yayi kisan ma sai ka ji kuma ya kashe kansa. Ya sha faruwa. Ka ji mutum ya kashe wani, shi ma kuma ya zo ya kashe kansa. Kai wani bayan ya yi kisan ya zo da kanshi ya kawo kansa kuma ya ce gashi shi ne ya kashe wani, ba wanda kuma ya sani. Malam tsabar masifar kisa, ba zai iya guduwa ba. Ya gudu ya ɓoye, ya ji guduwar ba ta yi ba, ɓuyan bai yi ba. Duk abin da yake ci a duniya ya ji ba daɗi. Kai wani daga nan wallahi ya fita hayyacinsa, ba zai ƙara yin abu daidai ba. Magana in zai sai ka gane ba a hayyacinsa yake ba. Ka duba girman ran ɗan adam malam. Ba kai kai mutum ba. Hannunsa wannan da zai fita, in za a kashe ka ba za ka iya mai wani ba. Gashinsa wannan ba za ka iya mai ba. Arzikinsa ba a hannunka yake ba, arzikinka ba a hannunsa ba. Amma a haka malam za ka ga wani yana ganin shi maslahar rayuwarsa shine ya kashe wani. Malam ka duba kashe-kashen da ake a ƙasar nan. An kashe mutum kaza, ‘yan bindiga, an kashe mutum kaza, ka rasa me suke nema. Su kashe mata, su kashe maza, su kashe yara, su kashe tsofaffi, su kashe mahaukata, su kashe masu hankali, su kashe mutanen kirki, ma'adata alƙur'ani, almajirai, su kashe kowa suka samu kawai. Me suke nema? Wace maslaha ce a cikin wannan? A kashe jariri me yayi? Malam ya za a yi a zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Domin bayan Allah ne kake kashewa wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wanda su kansu ma ba su ma, wani bai ma san yana duniya ba to. Balantana ya san daɗinta. Ya san yana duniyan ma bai ma san ya zo ba. Amma a haka kai baka yi dai rayuwa. Amin. To kaji abin da yake faruwa. Faqatalahu fa asbaha min al-khasirin.
Fa ba'atha Allahu ghuraban, shi ma ka barka ji abin da ya faru.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Me ya ce?
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ya tashi wani hankaka, ya bahathu fil ardi, yana tono a cikin ƙasa, liyuriyahu, dan ya nuna mai, ya nuna mai, ya koya mai, kaifa yuwari sawata aki, ta yaya zai binne gawar dan uwansa. Malam ya kashe shi kuma ya rasa yadda zai yi da shi. Wani malam zai kashe mutum, a wajen binne shi ko yadda gawar a nan za a kama shi, sai ya yi abin da gaba ɗaya basirarsa sai ta ƙare, sai ya binne shi a inda ba zai sha ba. Kai, wani kuma abokin kisan ne zai tona asiri. Wani wanda bayan an yi kisan aka ɗauko shi za a je a binne shi zai tona asiri. Ya kashe, ya rasa yadda zai yi da shi. Liyuriyahu, dan ya nuna mai, kaifa yuwari sau'ata aki, ta ya zai turbude ya binne gawar dan uwansa. Qala ya wailata a ajastu, da kansa ya ce kai tona. Kalma ce in ka ji mutum ya faɗa yana cikin wani mummunan yanayi. Yace a ajastu, na kasa, na rasa yadda zan, an akuna misla hadal gurabi, na zama misalin wannan kankaka hankaka din, fawari ya tawata aki, na binne gawar dan uwana, fa asbaha minan nadimina, sai ya waye gari yana cikin masu nadama. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Allah ka raba mu da nadama. Ai malam, yana da wahala mutum ya kashe rai ya zo bai yi nadama ba. Yana da wahala kaga wannan. In mulki ne, daga nan ka sake, wallahi sai ka ji mulkin ba daɗi. In kuɗi ne, daga nan sai ka ji kuɗin ba daɗi. An gane? In wani shugabanci ne, daga nan sai ka ji ba daɗi. In wani sakewa ne, sai Allah ya soko maka ƙalubalen da ya fi na wancan. Ha? Sai ka ji abin ba daɗi. Wannan shine abin da yake faruwa. Fasbaha minan nadimi. Mai Allah ya ce min ajali
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحييها فكأنما أحيا الناس جميعا.
ولقد جاءت
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ya ce min ajali zalika, saboda haka, saboda wannan dalilin abin nan da ya faru, daga nan katabna ala bani Isra'ila, sai muka rubuta akan bani Isra'ila cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kuskura ya kashe wani rai ba tare da wannan ran ya yi kisa ba, aw fasadin fil ardi, ko ya zama wata barna yake a cikin ƙasa. Ka san akwai barnar da ta fi kisan ko kuma tana daidai da kisa. An gane? Yanzu wani zaka samu shi wato dilan ƙwaya ne, shi ne zai ba wani ƙwayar da zai sha ya je ya kisan. Wani zaka samu ɗan fashi ne. An gane? A garin fashin nan yana fita da makami kuma da niyyar kisa, daga kaga bai yi kisa ba, inda za a yi kisan ne bai zo ba. Kaga wannan mabarnaci ne. An gane? Wani zaka samu shi kuma hamshakin ɗan damfara ne, zai maka damfara da zuciyarka za ta buga ka mutu. An gane? Wani shi kuma zai je ya shiryo tugun da zai ci rayukan mutane da yawa, shi ba shi ya kisan ba, amma zai kulla magana da za ta tada yaƙi. Kaga ai barna ce wannan. Shi yasa ya ce man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai ba tare da wannan ran yayi kisa ba, aw fasadin fil ardi, ko ya zama cewar wata barna ce yake yi a cikin ƙasa.
To in dai ba haka ba, yayi kisa in banda dalilin nan guda biyu, baka annama qatalan nasu jami'an, kaman ya kashe rai ne gaba ɗaya duniyar nan. Ka kashe wa Allah rai ɗaya, ai ji yake kaman ka kashe duniya. Duniyar nan baka tuna, a cikinta akwai mahaddata Alqur'ani, akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai annabawa, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad, akwai mahaifiyarka, akwai mahaifinka. Duka wannan shi Allah yana kallon kaman ka kashe su duka ne. Fa ka annama qatalan nasa jami'an, yana ma kallon kaman ka kashe duk duniya ne kawai. Amma malam, ka ji yanda kalmar halatta jini ta zama a bakin malamai. Ai wane yayi kaza, jininsa ya halatta. Haka kawai fa, kai baka yi halitta ba, baka da wuta, baka da aljanna. Wai waye ya ce in za a yi kisan ma kai ne mai kisan? Shi yasa sai ka ji mutum yana tada bam da sunan addini. To an gaya mai wanda yake kashewa wai jininsa ya halatta ya tada bam a masallaci fa. Mutum ya ɗau bindiga fa yana kashe mutum, shi yana la ilaha illallah, wanda yake kashewa fa yana la ilaha illallah fa, ya kashe shi, wai jininsa ya halatta. Wannan wani irin ta'addanci ne? A ina aka samu wannan karatu? Malam, rai fa, rai ka kashe shi da kuskure ma Allah bai ƙyale ka ba. Wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Allah ya ce duk wanda ya kashe mu'mini da kuskure, matakin farko sai ya yanta bawa. Ka tambaya nawa ne bawa a wannan zamanin? Sai ka siyo ka yanta shi. Bayan fa ka yi wannan, wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, sai ka biya diya bayan ka yanta bawa ne. Ba wai ɗaya zaka yi a matsayin ɗaya ba fa, zaka yanta bawa ne sannan kuma ka biya diya. Ka tambaya nawa ce diya? Ta fi miliyan 60 a yanzu. Kuskure fa kai, ba daidai ba, ba wai da gangan ba. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, in ya zama daga cikin maƙiyanku ne, wa huwa mu'minun, amma shi mumini ne, to fa tahriru raqabatin mu'mina. Duk da haka ba a yafe ba, sai ka yanta bawa. A ce shi mumini ne, mutumin kirki, amma iyayensa da ƴan uwansa kafirai ne, saboda kar ku ba su kuɗin su sai makamin da za su yake ku, sai aka ce to duk da haka baka ba da kuɗin ba, amma ka yanta baiwa, wannan ba a yafe maka ba. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainakum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. In mutane ne wanda suke ba musulmai ba ne, amma tsakaninku da su akwai alkawarin ba za ku yaƙi juna ba, duk da haka sai ka yanta baiwa, su ma sai ka ba su kuɗin, tunda ai ba za su yaƙe ku ba, wannan kuɗin sai ka biya. Kuskure fa kai. Kai, Allah ya ce fa man lam yajid, wanda bai da iko, shi ba shi da kuɗi, an rasa yadda za a yi, ba kuɗin bawa, ba kuɗin diya. Allah ya ce to shi wannan ba su yamu shaharai ne muta tabi'ai ne, ya azumi 60 a jere. Malaka, duba azumi 30 ɗin nan, yadda ka san za a tashi kiyama da yamma haka ke ji. Kai kadai malaka ka sai wani irin lissafi kake da yamma. Kana yanzu aka sha ruwa mala, akwai wata mai kosai a can kwanar, Allah ya sa bai kare ba. Daga nan aka tafi akwai wani mai nama, akwai kaza, akwai kaza, lissafin duniya ya karewa. Duk abin da aka tashi kace sai an sha ruwa, wani kuma kace a bari sai bayan sallah. Kana nufin sai ka gama azumi ne fa. Duk azumin ne yasa yanzu ba za ka iya komai ba. Ka duba ka gani. Amma Allah ya ce kai azumi 60, ya ce a jere. Kai daga nan bai ƙara baka wata mafita ba. Dan kaka ce wanda ba zai iya azumi ba, kai ce tawbatan min Allah kawai, wa kana Allahu aliman hakima. A wajen zihari sai da aka ce fa man lam yastati fa idha amu 60 miskina, nan ba baka ba. Can da aka ce fa siyamu shahraini mutatabi'aini min qabl an yatamassa a suratul mujadala, sai ce fa man lam yastati fa id'amu 60 miskina. Nan kawai sai ya ƙyale ka, ce tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Daga nan sai aka koma kan ganganci, ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu. Wannan duk wanda ya kashe mu'mini da gangan ba kuskure ba, shi a jahannama za mu sa shi, ba ma ba buƙatar ya tuba kawai. Wanda kake cewa jininsa ya halatta, kake so ka kashe, ka san waye shi a wajen Allah? Ka san matsayinsa? Kai alimul gaibi ne? Alimun bi zati suduri ne kai? Ka san zuciyar mutum? Ka san ya suke da Allah? Baka sani ba. Shi yasa akwai mummunan hatsari.
A cikin irin wannan fatawar ta kashe rai. Malam, kaga gari guda wai an kore su. Gari guda suna kuka, yara na gudu, mutum ya fita bai san inda matarsa take ba, bai san inda mahaifiyarsa take ba, bai san inda 'ya'yansa suke ba. Wani daga nan matarsa ta bata, wani daga nan ɗansa ya bata, wani mahaifiyarsa ce ba lafiya, haka zai gudu ya bata ba mai kula da ita, ta gaji ta mutu. Wannan da sunan addini? Wallahi wallahi ba addinin Allah kake ba. Jihadin musulunci ba haka yake ba. Yana da tsari, yana da ka'ida, yana da matakai. Ba haka kawai ake afkawa 'yan ba ruwana ba. Akwai dalilai. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, sai an yake ku. Fa in qataluukum faqatuluhum, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Jihadin musulunci yana da ka'ida. Ta'addanci ba addinin musulunci ba ne. Daga ka ganka da makami kana neman wani, to kana da matsala da Allah, kana da matsala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba musulmai ba ma akwai yadda ake ai mu'amalar rayuwa da su. Ba ce kawai wai duk wanda ba musulmai ba wai sai ka kai. Waye saka? Waye ya saka? Ha? Jama'a, a kiyaye, rai ba wasa ba ne ba. Allah ya ce faka annama qatalan nasu jami'a, kaman ya kashe duk mutanen duniya ne. Yace wa man ahayaha, wanda ya raya ta fa, faka annama ahayan nasa jami'a, shi ma kaman ya raya mutane ne gaba ɗaya. Sai kaga wani ana so a farmai, za a cutar da shi, za a kashe shi, sai ka cece shi. Allah ya ce kaman ka ceci duniya ne gaba ɗaya. Ka ba shi mafaka, ka ɓoye shi, baka bari an cutar da shi ba. An zo ana shiryawa za a kashe wani, ka sanar da shi ya gudu. Ba aikin da aka yi wa Annabi Musa kenan ba? Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin, fakharaja minha kha'ifan yataraqqab, qala rabbi najjini min alqawmi zalimin. Ana mitin za a kashe shi, wani ya zagayo a guje, ce kai, ce Musa, ya ce ana can ana mitin, wallahi kashe ka za a yi, saboda haka ina ma nasiha ka gudu. Ya gudu yana rabbi da jini min alqawmi zalimin, kuma Allah ya tsiratar da shi. Wannan kana ga ƙaramin aikin Allah yi? Ba ƙaramin aikin Allah yi ba. Annabin Allah fa ake mitin za a farmai. Shi yasa wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Duk inda kaga za a cutar da wani, in dai kana da hanya kar ka bari. Duk kankantar cutar da za a mai, in dai kana da damar kuɓutar da shi, ba ƙaramin babban aikin Allah za ka yi ba, ka kuɓutar da shi. In kuma mutum yana da wani abu da za a hukunta shi, wajen hukuma ake kai shi, ba farmai ake haka kawai ba. Ce an ɗauki doka a hannu, eh, haka kawai ba. To saboda haka jama'a a kiyaye, rai ba wasa ba ne. Rai ya wuce duk yanda kake tunani a wajen Allah. A lamarin rai kawai Allah ta yi wa katabna alaihi fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn. Mutum ya kashe mutum, shi ma hukuncinsa kisa. Sai in yafiya, ana yafiya a duniya kenan, yafiyar wannan kisan, hukuncin kuma sai an je gurin Allah. Yafiyar wannan kisan, fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Wannan yafiyar ce ta kisa, amma wannan laifin da kai kuma sai kun haɗu da Allah zaka yi bayani. Rai ba wasa ba ne jama'a, kiyaye. Balantana musulmi mai sallah, mai karatun Qur'ani, wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, yana sallah, ya wa Allah azumi, haka kawai ka afka mai mummunan hatsari ne. Duk inda ka ji wannan karatun ka watsar da shi, ba karatun Allah ba ne, ba karatun manzon Allah ba ne. In dai ka ji karatun kisa ka watsar da shi, ba karatun Allah ba ne, ba karatun manzon Allah ba ne. Annabi ba zai koyar da karan tsaye irin wannan ba. Alqur'ani yana da tsari daki daki, manzon Allah yana da tsarin da yake rayuwa akai, sallallahu alaihi wasallam. Yace wa laqad ja'atkum rusuluna bil bayyinati, haqiqa tabbas manzanninmu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, Thumma inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. Sai ga da yawa daga cikin su bayan haka kawai sun zama suna barna a cikin ƙasa. Wani malam za a zo da bayani, ai mai hujja, ai komai, a faɗa duk abin da za a faɗa, amma ba ruwan shi, jira yake a gaba yanzu yanzu na ya wuce je barnarsa. Dan adam kenan. Allah ya kare. Inna ma jazaa'ul ladina
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Me za a yi musu? Allah ya ce inna ma kadai abin sani, inna ma lil hasar ko in ji malaman balaga, jaza'ul ladina yuharibuna Allah, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah wa rasulahu da manzon Allah. Wanda yake yaƙar Allah, ga hukuncin Allah ya ta faɗa da shi, ga hukuncin manzon Allah ya ta faɗa da shi, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke tafiya a cikin ƙasa suna barna. Duk inda suka ga aikin alkhairi ba za su bari a yi ba, duk inda suka ga aikin banza ko za su mutu sai an yi. Almunafiquna wal munafiqatu kenan, ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah. Su yakar Allah suke yi. Duk inda suka ga wani aikin alkhairi sai sun rubuce shi. Duk abin da suka san Allah yana so ba za su yarda a yi ba. Duk abin da suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ba za su yarda a yi ba. Wai sa'auna fil ardi fasadan, suna tafiya cikin ƙasa suna barna. Allah ya ce hukuncin su shine ayyukattalu, ko dai a karkashe su, ayyus aw yusallabu, ko a giggice su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannuwansu da kafafuwansu da saɓani. Malam, ka san hukunci sai Allah. Ka san wannan hukuncin Fir'auna ma ya taba cewa zai ko law qata'ani aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma la usallimannakum ajma'in. Qalu, suka ce la dhayr, inna ila rabbina munqalibun, inna naqamu an yaghfir lana rabbuna khatayana an kunna awwal mu'minin. Kai akwai inda suka ce faqad ma anta, suka ce kai da abin da zaka yi. Malam, kaga an ga wa Fir'auna haka ko ai imani ya kai imani. Malam, duk ya Fir'auna a gaban sa ka ce bai yi abin da zaka yi. A malam, a duniya wanda bai kai Fir'auna ba ma ya maka tsiya, ya maka tsiya, ya ce me kace? Ce ni ba abin da nace, na ci gaban kai magana. Haka kawai bayan ya gama maka tsiya ba. Yana cewa ai me kace? A ciki ba kokuran ba zai maka kai ba. Ah? To an fi ƙarfin ka kenan. Amma sai gashi a gaban Fir'auna ana ce faqad ma anta ka. Inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Duk abin da zaka yi a nan duniya zaka yi. Kuma malam da yake aikin Allah ne, da ya ƙi yarda ya ce sai yayin da ya bi su a nan ya mutu. Aka danna shi a ruwa. Sai gashi yana nema ya tuba. Eh, la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila. Eh, wai zai tuba Fir'auna kenan. Allah ya ce al'ana, ya ce kai sai yanzu yanzu ne zaka tuba? Sai da ka ji ka hannu. Fir'auna baka da kirki ba. Wa kada asaita qablu wa kunta minal mufsidin ba. Kai Allah ya ce wa inna fir'auna la'ali fil ardi wa innahu la minal musrifin. Fir'auna ya ɗaukaka a cikin ƙasa amma fa mabarnaci ne. Yana cikin mabarnata. Ko arne malam baya so ka ce mai Fir'auna. Ya san ba shi da kirki. Ya san daga an ce Fir'auna to ba magana mutunci ake ba. To kaji abin da Allah ya faɗa. Shi ma Fir'auna ya ce zai irin wannan hukunci. Saboda malam in aka ce an kashe mutum ko an tsire shi ko an yanke hannunsa da ƙafarsa da saɓani, aka yanke ma hannun hagu ƙafar dama, in ta nan za ka tsaya ba zai yiwu ba, in ta nan za ka yi ba ka da ƙarfi ta ko'ina. Me yasa ka ga yanzu idan mutum ya cire wa mutum hannayensa biyu sai a ce sai ya biya shi diyyar rai? A ya tashe shi daga aiki. Ko ya cire ma ƙafafu biyu, ko ya kashe ma idanuwa guda biyu, diyyar rai ce kawai. Saboda ya tashe ka daga aiki ai. Ba hannu biyu ya za ka yi? Ko barawo da kaji Allah ya ce a yanke hannunsa akwai dalili, ba shi da kirki ne. Shi ma muna nan zuwa kansa a nan gaba.
Yace aw tuqta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannuwansu da kafafuwansu da saɓani, aw Yunfa min al-ard, ko a kore su daga gari, a kore su daga ƙasa. Wani fitinan ne ya addabe ku, ku rasa yadda za ku yi da shi. Gashi ku ba kwa so ku kama shi, ba kwa so ce to zo nan kai, ce eh, ce to kaga wannan abin da kake gani za ka iya bari ko ba za ka iya bari ba? Ce gaskiya ba harkar nan ba. Ce in aka mata kuma yanzu ya za a yi? A ce to ka bar garin nan, ba mu da matsala da kai, amma ka haɗa kayanka a nan dai ba zai yiwu ba. In lallai sai ka yi wannan tsiyar da kake yi, ka zo kana ba wa 'ya'yanmu ƙwaya suna sha, kana koya musu ta'addanci, fashi, fyaɗe da sauransu, ba za mu lamunta ba. Ka bar unguwan nan, ka bar garin nan. Ce to garin kawai zan bari, eh, in dai haka shikenan. Sai to haɗa kayan ka tafi, shikenan, je ka. An huta da masifarsa. In ya ga zai koma daji ya rayu. Bayan haka akwai wata ma'anar kuma, ko a kama shi a daure shi ma auyin family ardi ne, a cire shi daga cikin mutane, a kai shi gidan prison aji, ko ina katanga, ba ruwan shi da kowa. Duk wanda ya gani zai faɗa da shi a ciki, shi ma kangarare ne, zai da kowa. Akwai wanda ma in ya tambaye ka bai kai aka kawo ka, in ya ji ƙaramin abu kai sai ya wanke ka da bari, ce kai ya abin da kai kenan. Sai ya je yana ganin shi ya tsura wata tsiya ne, ya zo sai ya ji wanda ya sha kansa. To wani in Allah ya shirye shi daga nan sai ya ga dalilin shirye sa kenan. Sai ga yana cikin mutane ya ce to wallahi ni na bari dama kaza kaza kaza, dama wane ne ya ce a dinga yi, ni kuma daga nan aka yi kaza ne, ban san haka abin yake ba. Ka je a hana ka sakewa mana a kama ka gara ƙyale ni harka gaba na, in dai wannan abin ne na bari. Wani ma da sai gaba ya zama ladan, wani ma ya zama liman, ba ruwansa, wallahi sai dawo ya ta abin arziki da shi. Wani ma ya kama karatu, wani a gidan yarin ba wallahi sai ya haddace Qur'ani. Duk yana faruwa. Don haka an taimaki al'umma, shi ma an taimake shi. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Hakan walakanci ne a gare su tun daga duniya, kuma a gare su a lahira akwai azaba mai girma. Illa alladhina tabu.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illa sai dai face waɗanda allazina tabu, wanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku sami iko ku kama su. Ba tuban wace kowa ya tuba dan wuya ko? Ka san wani fa tsiye za a kamo shi yana yi. An kama shi dumu dumu, yayi kaza yayi kaza, sai a zo a tsayar da shi a ce kai ne kai mai ce ni ne ne kaza. A ce to yanzu wace nadama kake? Ce wallahi na yi nadama, kamo shi ba kai. A ce to yanzu aka kuma ya ce wallahi ba zan ƙara ba. Ba fa shi ne ya zo ya tuba, kamo shi aka yi. Kuma da za a sake shi sai kaga ya koma. To wanda aka kama shi ba a karɓar tuban shi, a mai hukunci, sai in daga baya bayan an mai hukuncin an sake shi ya tuba. A bayan ya zo hannu, da yana ta tsiya, sai da ya zo hannu tukunna ce wallahi da tuba. To ai ba za a gane da gaske da tuba ya ko ba tuba ya ba. In tuba za ka yi kafin a kama ka, shi yasa Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku samu iko akan su ku kama sun ya tuba to shikenan. Ba ka zuwa ya zo ya ce ya tuba ka ce a ƙarya yake. Ka san mutanen mu da wata ɗabi'a, wai mutum ya tuba ma ba a daina ce mai tubabbe ba, wai shi ma tubabbe yana nan daban. Eh, mutum bai zo ya musulunta ya shigo cikin ku a riƙa cewa ai tubabbe ne, wai tuba yayi tare ya tuba dan Allah ba kuma arziki yayi ba, ce ai tubabbe ne, wannan tuban ba rabu da shi. Kuma abin arziki ne tuba. Ka san wani shi gane yake tunda ya gada kawai nasu ne, iyayen shi musulmai, wannan kuma yanzu ya shigo to kama musuluncin nasu ne, kuma wataƙila ya fi ka abin arziki ba ya riga ka shiga aljanna. Lamarin Allah ne wannan. Allah ya ce fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, lalle ku sani Allah mai gafara da kuma mai jin kai. Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Me za ku yi? Ka ji abin da Allah ya faɗa, ya ce ya ku masu imani ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Gidan shida kenan. Eh, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Wasila gidan biyu ko? Yace wabtaghu ilayhi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah. Kullun ka dinga neman kusanci da Allah.
Kare zama kai kullun duk wani aikin alheri baka ci. Ana neman kusanci ne da Allah, sai Allah ya karɓe ka. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ku yi jihadi a cikin hanyar Allah la'allakum tuflihun, dan ku samu babban rabo, dan ku rabauta da aljanna. Allah ya ce innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم عذاب أليم.
ولهم Za su fito ala ramma yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار فما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
To kaji abin da Allah ya ce. Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta suka ƙi bin Allah, law anna lahum ma fil ardi jami'an, inda a ce abin da ke cikin ƙasar nan nasu ne gaba ɗaya, wa mithluhu ma'ahu, kai ba shi kadai ba, da misalin sa tare da shi, liyaftadu bihi, dan su fansa da shi, min azabi yawmil qiyamati, daga azabar yinin nan na qiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga wurin su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Me ya faɗa mana a suratu Ali Imran? Innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala yuftadi bi. A ce duniyar nan su cika ta da zinare. Malam, dubi tsadar zinare. Zinare malam, kaman wayan nan, kaman girman wayan nan, in kana da shi ya ishe ka. Duk zinaren da ya kai bencin nan, kai a duniya ma kafin ka samu wanda yake da zinaren da ya kai teburin nan mutum ɗaya, ba ƙaramin aiki ba ne. Malam, agogo kawai, agogo kawai aka ce kana da agogo na zinare yanzu, sai ka samu agogon miliyan 60 sama da haka. Zobe kawai na zinare, sarƙa. To amma Allah ya ce a cika duniyar nan da zinare ba za mu karɓa ba. To ai dama duniyar tashi ce. Law anna lahum ma fil ardi jami'an, a ce duk abin da ke cikin duniyar nan nasu ne. Ka duba gidaje gine-gine da ke duniyar nan, dubi jiragen sama, dubi motoci. Malam, a ce kawai kai ne mai unguwar Hotoro, ya kake ji? Ba fa taka bace unguwar, kai ma in kana buƙatar fili sai ka siya fa. Kai ne mai unguwa, amma ka duba daɗin da kake ji. In aka ce mutum, aka ce ai rabin layin nan nashi ne, ka duba darajarsa a unguwa. Ce ai nan gidan shi ne, nan gidansa ne, nan ma filinsa ne, can za ga yana da wata daraja ta musamman a unguwar, kowa yana sauraron sa. To amma ka duba faɗin duniya, daga nan ka riƙa tafiya America, Saudiya, ina ne, Egypt, China, duka naka ne, Allah ce ba zai karɓa ba. Malam, ka guji fusa ta Allah. Wala hum azabun alim. Allah ya ce kai yuriduna an yakhruju minan nar, suna son su fito daga wuta, amma wa ma hum bi kharijina minha. Naka kan mene ko can mene? A wa ma hum bi kharijina minha, ba zo kan man ba ko? Amma ba za su samu fita ba. Malam, ka daina tsayawa cewar wai za a shiga wuta a fito. To kai in ka ki fitowa fa, kaddara ma da gaske ne za a fito din. Ai ruwan da ya dake ka shine ruwa ko? Kai yanzu in duk duniya sun fito daga wuta, kai banda kai, ba samu matsala ba? In duk duniya aka shiga aljanna amma banda kai, da Allah ba samu matsala ba? To kai yanzu malam, ka duba wuta, inda yanda za ka yi ba sai ka shiga ba. Da Allah wanne bi? Da ka shiga ka fito, da kuma ka kauce ba sai ka shiga ba, wanne bi? To ina kai ina gaddamar wai sai a shiga a fito, kai ka nemi ba sai ka shiga ba dan Allah. Ai ya fi maka. Ha? Malam, ka duba wuta ka gani ba. Malam, garwashi fa yanzu ko nawa za a baka ba za ka ɗauka ba. Ruwan zafi aka ce ya zube mutum, dubu ka gani. Kosai in ana soyawa, dubu man nan ka gani. Kosan malam an soya shi, an ciro shi daga man, amma ka kasa ci. Sai ya huce. Malam, ka duba wuta ka gani.
Yanzu wuta da za ta kona hannunka, in aka kai ka asibiti sai an baka maganin ciki, a ce a fara bashi da ciki, saboda za ta bi jijiyoyinka da sai ta je ciki. Wuta kenan. In kana neman abin da yake canja wa mutum kamanni, malam, sai wuta. Kyakkyawan mutum, malam, ta mai da shi baka son ba kallonsa, shi ma baya son shiga mutane. Malam, sai wuta. Malam, yanzu a shana ɗaya da za a kunna ta a ɗora maka, in ka sake ko baka yi niyyar ihu sai kayi a gurin nan. Duk gurin nan wallahi malam sai a ji ihun ka ko baka jin kunya. Ko ba wanda zai ce kai laifi. Sai dai a riƙa cewa to kai aka ka samu a shana. Wacce za a riƙa tambaya. Saboda hanyar da zai iya ihu shi ba. Amma ka riƙa magana wai za ka shiga, za ka yi kwana kaza, za a yi me, za ka fito. Malam, ko gobaran nan da aka yi ta singa, aka ce mutum ya ƙone a cikin kalla ka gani ma. Ko hatsari aka yi aka ce mutum ya ƙone aka ɗauko shi, malam, ka gani. Balantana wuta da za a riƙa canja ba fata. Kullama na zijar juluduhum badallahu juludan ghayra hali yazuqu al'azab. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Ka nemi a baka ruwa, an baka ruwan kankasha ya kwabe ma fuska. Sai zabar masifa. Malam, wa dhillin min yahmum, inuwa ma kana so ka sha inuwa ta hayaki ce. Malam, ya ga hayaki kai ta hawaye ba ai ba komai ba. Haka kawai fa malam, ta hawaye. Ha? Dalma fa da jini, a ba mutum gurbataccen jini a ce sha. Dalma, har kana tunanin wai kai ka yadda ka shiga ka fito? Ka shiga ka yi mai to? Ko gidan yari kana so ka shiga in ba hatsari ba? Yanzu makami'u min hadidin ɗin nan ta mala'ika ka yadda ya ta buga ma a kawai zaka fito? Malam, bulala 50 kawai aka ce za a yi maka, malam, sai ka ji kamar baka taba jin daɗi ba a duniya. Bulala ba guduma ba. Da ma ka tsaya ana ta gaddama da kai, kai so kake sai ka shiga dole ka fito. Mu dai Allah ya kiyaye mu. Abuwa ba san shiga gaskiya. A wallahi tallahi ni dai ba na san shiga. A ba na so ba na. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijin minha. Kuma Allah ya ce ba za su fita daga ciki ba. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha. Saboda damuwa da bakin ciki, duk lokacin da suka yunkuro za su fito sai Allah ya ce a mai da su. Ba za su fito ba. Saboda wutar tana da masu tsaro ai. Tana da masu tsaro. Allah ya kare mu. Walahu azabun muqim, a gare su akwai azaba tsayayya. Wasariqu, mu karasa.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. والله عزيز حكيم.
Faman taba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Inna Allah.
إن الله غفور رحيم.
Alam ta'lam
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wasariqu barawo, wasariqatu da barauniya. Eh, kar ka ɗauka ita barauniya ba ruwanta, a hadda ita. Wasariqu wasariqatu, saraka yayi sata kenan. Irji'u ila abikum faqulu ya abana inna banaka saraka. Sariqu barawo, sariqatu barauniya, masruqu abin da aka sace shine masruqu, abin da aka sace. Musriqu, sai ka shiga sarfu malam, zaka yi ta jin irin wannan. Eh, ka shiga ilmul ishtiqaqi. To shi yasa a nan ya ce maka wasariqu barawu, wasariqatu da barauniya, faqatahu aydihuma, a yanke hannuwansu. Jaza'an sakamako ne bima kasaba, daga abin da suka aikata su biyun nan. Nakalan min Allah, azaba ce daga wurin Allah. Wallahu azizun hakim. Allah gagararre ne kuma mai hikima ne.
Wani zai ce ya daga sata za a yanke hannu? Allah yana da hikima a cikin haka. Ai sata malam tana da mummunan ɓacin rai, tana haifar da abubuwa da yawa. Wani wallahi malam daga sata za a sa gida gaba ɗaya a cikin masifa. Sata tana yin sanadiyar mutuwar mutum. Wani bawan Allah malam a wasu shekaru a baya, matarsa tana asibiti, za a yi mata operation, ba shi da kuɗi. Ya je ya buga ya buga, haihuwa za ta yi, tana cikin yanayin da ana ganin ma za ta iya mutuwa. Ya tattaro abin da ya tattaro da ƙyar, ya kama hanya ya je asibiti, aka ce kuɗin bai kai ba. Ya fito kamar ya yi kuka, masifar duniya ta ishe shi, ya shiga mota zai tafi neman ƙari, ɓarawo ya sa yanke aljihu ya sace wancan. Ka gaya mun ɓarawo nan me yake nufi? Yana nufin matar ta mutu. An gane? Malam, wani sai ya maka sata a baka amana ya sace ta, wancan ya ƙi haƙura ya kashe ka. Yana faruwa. Wani malam in aka buga mai wata satar, daga nan zuciyar shi za ta buga, wallahi sai mutuwa. Yana faruwa. Ha? Shi yasa sata ka daina kallonta a matsayin ƙaramin al'amari. Tana iya haifar da komai. Wani malam abin da zai zo a ci a gidansa ne, ana cikin mummunan yanayin da in ba a kawo abincin ba za a iya salwantar rai, wani zai kwashe, zai sace. Ha? Wani ɗaukin zai je ya kai, in bai samu zuwa ya kai wannan ɗaukin ba, matsala za ta iya faruwa a can, wani ya mai satar da bai isa ya je ba, matsalar ta dinga faruwa. A ware kuɗi za a sai makamai, a yi maganin rashin tsaro a ƙasa, wani ya sace a cigaba da kashe mutane. Ƙaramin abu ne? Ba ƙaramin abu ba ne. Kai, wani ba ba fa kuɗi yake sata ba, har mutum yake sacewa ba. Wani ba zai sace mutum. Kuma mutum ɗin ma tsabar rashin imani, wani yaro zai sace fa. Wani daga nan a tafi da shi, ko an gan shi ma ba a san ma inda za a mai da shi ba. Bai san garinsu ba, bai san gidansu ba. Wani aka ɗauke mai ɗa daga nan ya mutu, uwan ma ta mutu. Tsabar damuwa. To malam sata, ka daina ganin ta a matsayin wai ƙaramin al'amari ce. Ba abin da ba ta haifarwa. Duk girman matsala malam sai sata ta haifar da ita. Wani malam mata ne da miji, mijin zai yi ajiya, barawo ya sace, mijin ya ce matar ce kuma auren ya mutu. Kashe aure saboda sata yana faruwa. To sata sakamakon ta yana da yawa, tana haifar da al'amura masu yawa. Kar ka kalli wai dan wannan abin da aka ɗauka, a'a, wani abin matsalar ba a iya abin da aka ɗauka din take ba. Malam wani lokacin satar za a yi, a zargi wanda ba ɓarawo ba ne, wannan damuwar har ya mutu ba zai rabu da ita ba. Wanda ya sace kuma daban. To akwai matsaloli masu yawa. Shi yasa Allah wato ya san girman abu, sai ce faqata wa aydihuma jaza'an bima kasaba. Da ba dai da hannu ake sata ba, don ba hannu sai magana mai zai sato. Jaza'an bima kasaba da kala min Allah. Shi yasa masu satar kuɗin kasa dan Allah su yi haƙuri su daina. Suna jefa mutane a masifa. Wani kuɗin da za a yi asibitai ne fa a ceci rayuwar talakawa ya ɗauke. Wani kuɗin da za a inganta tsaro da shi ya ɗauke. Wani wannan tarin jahilan da kake gani, kuɗin da za a ba su ilimi wani ya kwashe fa. Kawai aka masa haka shi kenan, ba yadda za a yi. An gane? Wasu da kake gani wato rayuwarsu cikin wani irin mummunan yanayi, haƙƙinsu ne wani ya kwashe. Shi yasa ƙasashen da suka magance irin wannan zaka ga suna zaune lafiya, abubuwansu da yawa sun inganta. Mu ma Allah ya sa mu ga wannan. Allah ya inganta mana wannan ƙasa.
Masu matsala daga cikin masu irin wannan hali din, Allah ya shirye su, Allah ya shirya su, Allah ya shirya su. Wallahu azizun hakim, Allah gagararre ne mai hikima. Yace amma fa manta ba, wanda ya tuba min ba'du zulmihi, bayan zalunci sa, aslaha, ya gyara, ya daina sata, ya zama mutumin kirki, fa inna Allah yatubu alaihi, Allah yana karɓar tuba a gare shi. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kar ya zo ya tuba kuma a riƙa cewa ai tsohon barawo ne. Ka san Bahaushe malam, wai tsohon barawo. Kaga shi ma yana faɗan cewa ya faɗi da satan nan yanzu, tunda ya ce tsohon barawo, ai da sai ya ce barawo ne ko a ya ce tsohon barawo ne, kaga ya daina ke. Amma yana nan ana Allah tsohon barawo, ai shi ne yake kaza yake, ai tsohon barawo. Wani ba ma shi ne barawo ba, wani kakansa ne ko baban shi. Amma abin ya tabi ba zuri'a wani ba ne, ya ce a ba zai hada jini da barayi. Shi bai taɓa satar ba, shi ma wanda ya satar da ya yi shawara da shi ba zai yadda ba. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Wai shin baka san cewa anna Allah, lalle shi Allah, lahu mulku samawati, nashi ne mulkin samai, wal ardi, da ƙasa, yu'adhibu man yasha, yana azaba ga wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha, yana gafarta wanda ya ga dama ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan dukkan komai mai iko ne. Naga lokaci ya tafi, saboda haka za mu dakata a nan. Allah ya hada mu aladan baki ɗaya. Allah ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Allah ya raba mu da ƙaƙanikayi. Dukkan masu buƙata ta alkhairi, Allah ka biya musu. Wanda ba su da gidajen zama, Allah ka ba su. Wanda ba su da jari, Allah ka ba su. Wanda suke neman ci gaba a guraren ayyukansu, Allah ka kawo musu ci gaba, ka ɗaukace su. Wanda suke da matsaloli a gidajensu na aure, Allah ka magance. Marayu da ba su da yadda za su yi, Allah ka kawo musu gata, ka zama gatansu, ka ba su yadda za su yi. Wanda ba su da yadda za su yi a rayuwa, Allah ka ba su. Wanda suke neman yadda za su yi ilimi, Allah ka ilimtar da su. Yankunan da suke zaune babu lafiya, Allah ka kawo zaman lafiya. Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu manya-manyan kuɗaɗe da manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje da manya-manyan jirage da wadataccen abinci, mu ci abin da muke so, mu sha abin da muke so. Allah ka raba mu da yunwa. Malam, yunwa ba kyau, tunda kaji an ce in za ta kashe ka ka ci mushe, ai ka san ba kyau. Saboda haka Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka bar da mu lafiya.